الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, yau za mu ci gaba da wannan karatu namu da muke yi lokaci-lokaci mai suna Dausayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan cibiya mai albarka take gudanarwa, wato cibiyar Markazu Sakafatu Tijjaniya Lishababul Faida, wanda take wannan gari na Angon Bawa a karamar hukumar Leren, jihar Kaduna, wanda ni nake gabatarwa, Yahuza Hamza Mai Manzan Allah. To alhamdulillahi, mun yi zama na uku, wannan shine zama na huɗu. Muna ƙara jaddada murna da godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Muna nuna farin cikinmu a bisa alkhairin da wannan wata mai girma ya zo mana da shi, shine na samuwar rahaman talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine dalilin wannan zama namu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara wadata mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillahi, manzo sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin kyawawan ɗabi'unsa. A wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan wato kyawawan ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ce tun daga shekarun tasowansa har ya kai shekara 40, babu abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake yi sai baje kolin manya-manyan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u wanda ake da buƙatar mi koyi a kansu. Daga cikin kyawawan ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallama, wato akwai tawadu'u. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya, ba taɓa samun mai tawadu'u, mai kaskantar da kai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk da girman martabansa da girman darajansa, wanda duk duniya babu kamansa, Allah subhanahu wata'ala bai halicci kamansa ba, amma manzo sallallahu alaihi wasallama yana da tawadu, baya nuna ko shi wani ne a rayuwarsa ta duniya gabaki ɗaya. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama a duniya shine wanda ya fi kowa tsananin tawadu. Bayan ya fi kowa tsananin tawadu, shine wanda ya fi kowa ƙarancin girman kai, dan shi bai ma san wani abu girman kai ba, amma kaskantar da kai, to in ka samu manzo Allah ka zo ƙarshe. Ya ishe ka, kafin Allah ya tabbatar masa da annabci, sai da Allah ya bashi zaɓi, ya ce mishi, masoyina, ka zaɓa in yi ka annabi kuma sarki, ko in yi ka annabi bawan Allah. Da kanshi ya zaɓa, ya ce ni a yi ni annabi kuma bawan Allah. Shi sa daga sunayen manzo sallallahu alaihi wasallama, a cikin sunayensa ga baki ɗaya babu sunan da ya fi so kama a ce masa Abdullahi. Shi bawan Allah ne. Zaka ji da kanshi yana faɗi, yana cewa inna ma ana Abdullahi, ni bawan Allah ne. To manzo Allah yana matukan son wannan sunan, babu sunan da ya fi so fiye da wannan. To lokacin da ya zaɓi wannan, da Allah ya bashi zaɓi, ya ce ko a yi shi annabi sarki ko a yi shi annabi bawan Allah, sai ce ya zaɓi a yi shi annabi bawan Allah. To a lokacin kawai sai da ya zaɓi wannan, sai mala'ika Israfilu, shine mala'ika mai busa ƙaho, sai ya ce mishi, to ya Rasulullahi, saboda wannan kaskantar da kai ɗin da kai, to Allah ya baka wani babban mukami cewa annaka sayyidu waladi adama yawmal qiyamati. Ran tashin kiyama duk wani dan adam kai ne shugabansa. Ba wani abu ya ja mishi wannan abun ba, tawazu, kaskantar da kai. Man tawazu lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai dan Allah, shikenan sai Allah ya ɗaukaka shi. So da manzo Allah ya kaskantar da kai saboda Allah, sai Allah ya mai da shi shugaban duk wani halitta. Duk wani halitta ranar tashin kiyama manzo Allah shine shugaban kowa da kowa. Ba ya samu wannan ta dalilin wani abu ba ne, ya samu wannan ta dalilin tawadu'u ne. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi zuwa ga a wannan madauki. Sannan kuma saboda wannan kaskantar da kai din da yayi, sai Allah subhanahu wataala ya sake ba shi wani matsayin.
Ya ce kai ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa ka fito ranar tashin kiyama. Idan Allah ya nufi ƙarar da bayi ga baki ɗaya, zai sa wannan Israfilin da yawa manzo sallallahu alaihi wasallama wannan albishir na cewa zai samu wannan mukamin, za a sa shi ya busa ƙaho, sai kowa na duniya ya mutu, kowa sai ya mutu. Idan aka busa ƙahon nan kowa ya mutu, daga nan sai a sa sama ta dinga ruwa. Allah zai yi ruwa na aƙalla wasu suka ce kwana 40, wasu suka ce shekara 40. Sai an wanke ƙasan nan gaba ɗaya daga dukkan dattin da kafirai da mushrikai da munafukai suka sa a doron ƙasa. To idan aka gama wankewa kaf, ƙasan ta daidaita, duk wani gini na duniya ya zama ya rushe, za a girgiza ƙasan. Idan aka girgiza ƙasan, sai ƙasan ta zama lebur. Idan ƙasan nan ta zama lebur, to shikenan, daga nan kuma sai Allah ya ce sai a sake busa na biyu. Wannan busa na biyun shine wanda kowa zai taso da rai, a fuffuto daga kaburbura, a fuffuto daga ƙarƙashin ƙasa. Da an fito sai a nufi filin kiyama. Idan aka nufi filin kiyama, a nan ne za a yi hisabi, yan aljanna zai aljanna, yan wuta su je wuta. To wannan fitowan, manzo sallallahu alaihi shine farkon wanda Allah subhanahu wata'ala zai sa ƙasa ta tsage, shi zai fara fitowa. Sai ya fara fitowa sannan ne kowa zai fara fitowa. Za ga mutane suna fitowa a rami ɗaya, sai ga mutum sama da miliyan sun fito. Kamar yadda ka san farkon damina kake ganin ƙwari suna fitowa daga rami su ta fitowa bulbulbul, haka za ga mutane suna fitowa. To a wannan ranar aka ce manzo Allah shine farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito. Kuma idan duka an fito an taru a filin kiyama, an yi dukkan abin da za a yi na hisabi, to manzo Allah shine farkon wanda za a fara bashi ceto, shine farkon wanda zai yi ceto. Duk wannan matsayin manzo sallallahu alaihi ya same shi ne saboda me? Ya kaskantar da kai, ya yi tawadu saboda Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi waɗannan matsayoya ga baki ɗaya. Sannan wata rana wato Abi Umamata yana faɗi, yana cewa wata rana muna zaune, sai ga manzo sallallahu alaihi yana zuwa yana dogara sandan shi, yana riƙe da sanda yana dogarawa. Dama wani hadisi manzo Allah yana cewa wai hamlul asa min khisalil anbiya'i, riƙe sanda alama ne na annabawa. Shi za ga yawanci manya-manyan malamai da manya-manyan shehunanmu za ka ga suna riƙe sanda wanda suke dan dogarawa haka. To wannan alama ne na annabawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan Abi Umama yana ba mu labari, yake cewa wata rana muna zaune kawai sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafi da sandan shi yana dan dogarawa, yana dogara sandan shi. Gaba ɗaya sai muka miƙe saboda girmamawa gare shi. Da muka miƙe sai muka ji ya ce la taqumu kama taqumu la ajimu ya'azzimu ba'dhum ba'dan. Ku daina miƙewa, ai ba sai kun miƙe ba kamar yadda waɗanda ba Larabawa ba suke miƙewa saboda sashi ya girmama sashi. Nan wato yana nuna maka wani irin martaba ne na annabta. Duk waɗanda suka miƙe ɗin nan duka suna ƙarƙashin manzon Allah ne, dukkansu almajiransa ne, dukkansu sahabbansa ne, dukkansu yaransa ne. Amma me yana gaya musu? Ku daina miƙewa kamar yadda waɗanda ba Larabawa ba suke miƙewa, sashi yana girmama sashi. Ni ai ba sai kun miƙe min ba, yana gaya musu haka. Sai ya ce musu abin da yasa na faɗa haka, innama ana abdun akulu kama yakulu abdu, ni ba kowa ba ne, bawa ne. Yadda kowane bawa ke cin abinci haka ni ma nake cin abinci. Yadda kowane bawa yake zama haka ni ma in na zo wurin zan zauna, bana jin wani kyama. Da haka me yasa sai kun miƙe min? To wata rana a irin wannan akwai daga cikin mawaƙan manzo sallallahu alaihi wasallama akwai Hassanu bin Sabit. Wannan Hassanu bin Sabit din mawaƙin manzo Allah ne, yana waƙe manzon Allah, yana waƙe manzon Allah, har manzon Allah yana cire mayafinsa ya rufe shi da shi, ma'ana ya lullaba mishi saboda jin daɗin abin da ya masa. Shine wanda wata rana wai kafirai sun yi waƙa suka faɗi mummunan magana akan manzon Allah. Sai Hassan ya ji labari sai ya ji haushi, sai zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, yau zan yi waƙa sai na zagi Qurayshawa gaba ɗaya. Kuma kaga Qurayshawa kabilan manzon Allah ne fa. Sai manzon Allah ya ce fa kaifa bi nasabi fihim, fa kaifa bi nasabi fihim.
Yaya za ka yi da nasaba na, dangantaka na da su? Ya za ka yi da dangantaka na da su? Sai Hassan ya ce la'asullannaka kama tusallu sha'aratu min al'ajini. Ya ce ya Rasulullahi, zan zage su gaba ɗaya, amma kai zan zare ka a cikin zagin, zan zare ka a cikin su kamar yadda ake zare gashi daga cikin gari. Kaga wannan ko jariri ne zai iya cirewa. Ya ce to haka zan zare ka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to amma duk da haka ka je ka samu sayyidina Abubakar ya gaya maka dangogin Larabawa, saboda shi ne ya fi kowa sanin ansabul Arab, dangogin Larabawa. To ka je ka sami. To wannan Hassanin wata rana ana irin wannan zaunan, ranar manzo Allah ya faɗi wannan maganan, misali mu ɗauka kamar yau manzo Allah ya faɗa, bayan kwana 2 haka ana zaune nan sai ga manzo Allah yana zuwa. Sai Hassani ya wuf ya miƙe. Kafin manzo Allah ya magana, yana tunanin ko manzo Allah zai masa faɗa, sai kawai ya yi waƙa baiti biyu, ya ce aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardu laysa bi mustaqimi ayumkinu man lahu aqalun rajihun wa ma'rifatun yaraka wala yaqumu. Yace ya Rasulullahi, ko ma za ka faɗa dai na miƙe, saboda miƙe maka farilla ne, kuma barin farilla ba abu ne madaidaici ba. Duk wanda kaga ya bar farilla to bai yi daidai ba a cikin addinin musulunci. Ya ce to wai ma ko da miƙe maka ba farilla ba ne ya Rasulullahi, anya zai yiwu kuwa a ce mutumin da yake da cikakken hankali, hankalin da kowa ya yadda wannan mai hankali ne, yake da cikakken sanin Allah, yake da ma'arifa, ya ga kyau irin naka a ce ba zai miƙe ba? Ai Rasulullah, mutum ko ba musulmi ba ne, in ya ganka ko dan kyanka ya miƙe, ko da bai san kai waye ba, bai san martabanka ba. Ayyumkinu man lahu aqallu rajihun wa ma'rifatun yaraka wala yaqumu. Yace ai ba zai yi ba, da haka dole ne mu miƙe maka ganka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mazo namu mai girman daraja, wanda Allah subhanahu wataala yayi duniya da lahira domin shi, wanda Allah yayi aljanna dan shi da masoyansa, Allah yayi wuta dan maƙiyansa, Allah yake sauko da duk wani rahama na duniya domin sa, Allah ya faɗa da kansa ya ce ya aiko shi ne ya zama rahama ga dukkan talikai. To wannan annabin da kuka gani shi yake da ire-iren waɗannan ɗabi'u. Sannan kuma zaka gan shi ya hau jaki, ba sai ya hau doki an caɓa ma dokin ado, an yi mishi sirdi mai laushi, ana jan shi, ana mishi tambari, ana abin nan ba. A'a, yakan hau jaki, wata rana ma za ka ga jakin ko sirdi babu. Sannan kuma yakan hau jaki su biyu, ya goya wani a baya, a bayan jakin. Kaga wannan wai ya nuna maka tantagaryen ni ba kowa ba ne, komai zan iya yi. To da haka yana hawa jaki. Sannan kuma komai talaucin mutum, komai talaucin mutum, da an zo an ce mishi Rasulullahi wani bai da lafiya, zai ce ku tashi mu je mu gaishe shi. Yana gaida mara lafiya komai talauci. Ba sai kai malami ba ne, ba sai kai mai kuɗi ba ne, ba sai kai mai sarauta ba ne, ba sai kai makusancinsa ba ne, matukan kai musulmi ne, komai talaucinka manzo Allah zai zo ya gaishe ka idan baka da lafiya. Manzo Allah yana wannan. Sannan kuma yana zama da talakawa, yana zama da talakawa. Wata rana ma yana zaune da talakawa ne, kafiran Makka suka zo suna gaya mishi, idan kana so mu yi imani da kai, karɓi da waɗannan kazaman ka dawo gare mu, sai mu imani da kai. Manzon sallallahu alaihi ya ce ina, ai ba zan rabu da waɗannan ba, waɗannan kam ina tare da su tun daga nan har zuwa lahira. Suka ce to mu kuma kana tare da su ba ruwanmu da kai. To daga nan ne Allah saukar da ayan qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, wanda garke yake ce musu lakum dinukum waliya din, ku je ku yi addinin ku na gare ku, ni kuma addini na na gare ni. Wata rana ma yana tare da waɗannan manya-manyan, yana musu wa'azi, manya-manyan kafiran nan, yana raja'i, yana ƙaunar su dawo gidan musulunci. Sai ga wani makaho Ibn Ummu Maktum ya zo wurin shi. To aka ce sai manzo Allah ya mai da hankali a wurin su waɗannan manyan, dan yana ganin idan suka musulunta shikenan an ci nasara. Sai bai kula wannan din ba. Akan haka sai da Allah ya saukar da aya sura guda yana cewa abasa wata walla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkarahu aw yazakkara fatanfa'ahu zikra.
Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man jaka wa huwa yas'a fa anta anhu talaha. To Allah dai ta magana kan wani ta magana, ya ce ya Rasulullahi, na ga kaman ka canza fuska, kuma har kaman ka juya baya, kana juya ma wannan makahon baya saboda makaho ya zo maka. To ya Rasulullahi, ai ka sani la'allahu ya zakka wa ma yudrika la'allahu ya zakka, ka sani ko cewa shi ɗin nan zai karɓi musulunci ne ya tsarkake zuciyarsa. Ka gan shi ya zo a ƙasa, waɗannan ko sun zo akan ababen hawa masu alfarma. To Allah yake cewa su waɗanda kake tare da su ba abin mamaki ba ne ma ba za su karɓi musuluncin naka ba. To wannan dalili yasa manzo sallallahu alaihi wasallam kullun yana tare da talakawa. Har zaka ji ma Allah yana gaya mishi a cikin wani wurin a Qur'ani yana cewa wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawa wa kana amruhu furda. Allah yana gaya manzo sallallahu alaihi yana cewa kai haƙuri ka zauna da talakawa wannan wanda ba su da aiki sai ambatan Allah, wanda ba su da aiki sai ambatan Allah, safe da yamma, safe da yamma. Allah ce ko kau da kai a gare su ma, ko kau da kai a gare su ma kar ka yi, saboda wai kana neman adon duniya, wannan masu kuɗin kenan. Ya ce kuma kar ka bi wanda muka shagaltar da zuciyan shi gabanin zikirinmu, ya zama ne yana bin zuciyan shi wanda duk lamuran shi sakaci ne, shirme ne. Nan Allah yana gaya maka duk wanda bai riƙe zikiri ba to rayuwar shi kawai shirme ne da sakaci, shirme ne da sakaci. To Allah subhanahu wataala yana gaya manzo Allah ya haƙura ya zauna da waɗannan talakawan. Su Abi Hurairah ne, su ne wato ashabu suffa. To Allah yana gaya mishi ya zauna da su. Da haka manzo Allah kullun yana zama da talakawa. Sannan kuma komai kaskancin bawa idan ya gayyace shi zai zo. Wannan irin ɗabi'an ita ne manya-manyan shehunanmu magada manzo sallallahu alaihi suka gaje ta. Mun sha ba da wannan tarihi, muka ce wata rana a kawala yan ƙananan yara suka shirya maulidi, yan ƙananan yara ba, wanda a wurin maulidin nasu ma ba maganan wai inji ba, sun dai samu fitilu sun kukunna, sun ɗaɗɗaura tsumma irin yan kyallaye ɗin nan, suka ɗan ƙawata wurin haka da kujeru. Sai suka zo wajen Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim, suka ce baba, mun zo ne mu gaya maka muna gayyatan ka maulidi yau da yamma a wuri kaza. Ya ce to insha Allah zan zo. Yaran nan suna tafiya, Shehu Ibrahim kawai sai sa aka yanka sa, aka soya nama, ya ce a kai wurin wannan maulidin. Lokaci na yi, Shehu Ibrahim ya caɓa ado kawai aka ɗebi muridai sai wurin wannan maulidi. Aka je aka tarar da yara 'yan ƙanana, lasifikan da ake magana da ita gwangwanin madara ne aka huda, aka sa ɗan wani zare aka ƙullawa, ita ne lasifika aka huda ta. Duk wanda aka kira sai ya riƙe ta, ya magana, ya magana, ya magana. Can suka ce to za mu gabatar da babban bako. Suka gabatar da Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu, ya kuma karɓi wannan. Farkon maganar shi abin da ya fara ya ce duk gwaggwanayen duniya babu gwangwani mai alfarma kamar wannan, babu gwangwanin da ya kai wannan gwangwani daraja, saboda ana faɗin manzon Allah a cikinsa. Shehu ya yi majalisi na fitan hankali, majalisi mai tada hankali, mai juyo da hankalin duk wani gafalalle zuwa ga Allah, majalisin da ke sa ka shauƙin manzon Allah ka ci kaman gashi kana kallon sa. Kafin ka ce kobo wurin nan ya cika, da an ji labari sai a ce ai gashi wancan aure kaza wajen maulidin yara. Ai sai wuri ya zama maulidin manya, kowa kawai sai zo aka cika wuri dam. Shehu ya tsaya ya majalisi ba magana, ya ce kuna cewa maulidin yara, ya ce ba maulidin yara ba ne. Ya ce idan su yara ne, annabin da suke maulidin shi yaro ne? Ce ba yaro ba ne. Ya ce da aka ba maulidin yara ba ne. Sai a maganganu sosai da aka Shehu yana amsa addu'a, manzo Allah yana amsa addu'an ko bawa ne. Idan aka ce bawa, wasu ba san menene bawa ba. A zamanin da an yi wani zamani na bayi, musulunci ne ya zo da shi. Ko yanzu ma da aka daina ba musulunci ne ce a daina ba. Ma'anan bayi shine idan wato wanda ya fi ka ƙarfi ya kama ka, zai iya zuwa ya sai da kai kamar dabba. In ya sai da kai, wanda ya sai kan ka zama bawan shi, zai sa ka baka da wani aiki sai yi mishi aiki. Ka yi mishi aiki a gona, ka yi mishi aiki a nan, ba za a baka kaya masu kyau ba, wurin makwancin ka ba wani mai kyau ba, abincin da za a baka ma ba wani mai kyau ba, kuma haka musulunci ya yadda. To ire-iren waɗannan bayin su ba su da galihu a rayuwa. To ko irinsu ne suka gayyace manzo Allah zuwa yake. Irinsu su ce ya Rasulullah, muna gayyatan ka abu kaza, Wallahi manzo Allah zai je, babu bambanci tsakanin wannan da wannan. Wata rana wato Jabir bin Abdullah yana ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. An ce wata rana yana ba da labari, ya ce na zo neman manzo sallallahu alaihi wasallama, na shiga ne sallama cikin gida, sai aka ce ai manzo Allah ya fita, ana tunanin yana masallaci. Na je masallaci sai ban ga manzon Allah ba. Sai na tambaya ina yake, kuma lokacin da daddare ne. Sai aka nuna ma, aka ce ai ya bi nan, aka nuna min hanyar Baki'a, makabarta kenan. Yace sai na nufi makabartan, ina tafiya ina tafiya, sai na hango haske haka. Da na je sai na tarar da jama'a da yawa ana haka kabari, ashe wani ne ya rasu. Manzo sallallahu alaihi shi ke cikin kabarin, an gama haka kabarin, yana cikin kabarin yana cewa na waluni sahibakum, ku miƙo min dan uwanku. Aka miƙo shi, manzo Allah ya sa shi a kabari da hannunsa. Ka san ko duk wanda manzo Allah ya sa shi a kabari ai ya gama tsira wannan. Yace manzo Allah ya sa shi a kabari da hannunsa. Yace sai ina mamaki, wannan wani irin mutum ne mai girman daraja, a haka kabarinka da manzon Allah cikin dare, kuma manzon Allah ya shiga kabarin, manzon Allah ya karɓi gawanka da hannun shi ya sa ta a cikin kabari. Yace sai ina mamaki wane ne, da na tambaya sai ya ce fa'izan bir rajulul ladhi yarfa'u sautahu bi zikr. Sai na gane wai ashe wani mutum ne da kowa ya san shi a Madina, ba shi da wani aiki, yana zagawa ne layi layi, kullum yana zikiri, kullum aikin shi kenan, yana bi layi layi yana zikiri yana ambatan Allah. Ya ce shi ne ya rasu, sai ran da ya rasu aka san martabansa. Manzon Allah duk da girmansa da martabansa bai ga cimma, bai ga dare yayi ba, ya fita da shi aka haka kabarin, shi ya karɓa gawan ya sa aka rufe da shi, aka yi addu'a, aka yi komai, sannan ya dawo. To kaga wannan yana daga cikin tawazu da rashin girman kai da ɗaukan kai ba kowa ba a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi ya fi kowa, ya fi komai, amma ka duba yadda yake yi, haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wannan abin da yayi wato yana maka rashin girman kai. Yau da za a ce an yi rasuwa, baka isa ka ga sarkin garin nan a wajen haƙin kabari ba. Wurin da zaka iya ganin shi wuri biyu ne: wurin sallah, wurin karɓan zaman karɓan ta'aziyya. Ko ba haka ba ne? Sarkin gari zai je makabarta? Ko zuwa ba zai yi ba. Za dai a yi sallah da shi, ana idar da sallah kuma za su zauna wurin karɓan gaisuwa. Shi ma sai in ko kai wane ne ko kana da dangantaka. To amma manzo Allah ba ruwan shi, wanda ba kowan kowa ba ma manzo sallallahu alaihi wasallam yakan je ya mishi sallah, ya komai da komai da shi. Sannan kuma manzo Allah yakan zauna a cikin sahabansa, ba wai yana tunanin a waɗannan ai ɗalibai na ne, ni ne malamin su, da haka wurin zama na daban, wurin zaman su daban ba. A'a, yakan zauna a cikin su ya cuɗanya da su, kuma duk inda ya samu wuri ne yake zama, baya cewa sai na tsallake na tsallake na je can, sai na tsallake na tsallake na je tsakiya. A'a, ko a ina manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu wuri, nan wurin yake zama. Sahabbansa suna girmama shi. Wata rana yana gaya musu yana cewa la tadruni kamar tsaratin nasara Ibnu Maryama, innama ana Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasulu. Yace ku daina zurfafawa wajen girmama ni ko wajen yabona irin zurfafawan da nasara suka yi wa Isa ɗan Maryamu. Yace ni ba kowa ba ne, bawan Allah ne, da haka ku kira ni bawan Allah ko ku ce mu manzon Allah. Innama ana Abdullahi wa rasuli, ni bawan Allah ne, manzon Allah. Da haka kawai faqulu Abdullahi wa rasuli, in za ku yi magana kai ku ce bawan Allah ko ku ce manzon Allah. Wannan shine martaba na, shine matsayina, in ji shi manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa sahabbai wannan. To wannan har yanzu yana gaya maka girman manzo sallallahu alaihi wasallama kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ba maza ba, hatta mata yakan ba su martaban su, ya ba su girman su, ya ba su daukakan su. An ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, sai wata mata sai ta zo ta ce shi, Rasulullahi, dama ina neman ka, ina da buƙata a wurinka. Sai ya tsaya, aka ga ya tsaya, ya ce to kuma matan nan ma wasu suna ganin ta kamar wata dan taɓin hankali, ba ta da cikakken hankali, irin wanda in ta maka magana ma za ka yi banza da ita ka wuce. Sai ga manzo Allah ya tsaya, ya ce mata to ranke daɗe, ina kike so in zauna in jira ki har sai kin gama faɗa min bukatun ki gaba ɗaya sannan tafi? Ta ce mu zauna a nan. Yana tafiya kan hanya ne kawai sai ga manzo Allah ya zauna a wurin. Matan nan ta zauna ita ma sai da ta gama zayyana mishi bukatunta, ya biya mata wanda zai biya mata, sannan ya ce mata kin gama? Ta ce na gama. Ya ce in tafi? Ta ce je ka. Sannan ya tashi ya tafi. To wannan Anas bin Malik shine ya roto wannan hadisin.
Ka san ko idan aka ce hadisi daga Anas, to ka san muhimmanci, saboda shi khadimin manzon Allah ne. Shine wanda ko da wani lokaci yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu Anas din ya roto yana ƙara gaya mana, yana cewa manzon Allah fa da kuke ganin shi, wallahi yana hawa jaki. Mun faɗi da zu, Anas ma yana ƙara jaddada mana, wallahi saboda rashin girman manzon Allah yakan hau jaki, kuma yakan tafi kasuwa ya sayo kaya ya ɗaure ya ɗoro a kanshi da kanshi kawo gida. Sannan wasu sun ma kayan shi yakan wanke kayan shi da kanshi, in sun yage yakan ɗinke da kanshi. Babu maganin girman kai, babu maganin aini wani ne bai kamata in sa ya gaggen kaya ko kayan da aka yi ɗinke hannu ba. A manzo Allah duk bai san wannan ba. Zaka zo ka same shi a gida yana yanyanka nama ko wani abin nan na girki, yana taya matansa aiki, ba abin da ya dame shi. Wannan ya nuna maka tawazu na manzon Allah ne. Amma duk da wannan fa, kada mu manta da matsayin manzon Allah, kada mu manta da matsayinsa. Matsayinsa a fadan Allah shine Habibullahi. Kuma mun faɗi menene Habibullahi, ko da ba a wurin wannan karatun ba, mun faɗi me ake nufi da Habibullahi. Saboda kowane annabi da ka gan shi yana da matsayi a fadan Allah. Kaɗan da gaske, misali Annabi Ibrahim, matsayin shi a fadan Allah shine Khalilullahi, maji daɗin Allah kenan. Annabi Musa, matsayin shi a fadan Allah shine Kalimullahi, mai magana da Allah kenan. Annabi Isa, matsayin shi a fadan Allah shine Ruhullahi, shi ruhi ne na Allah. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matsayin shi a fadan Allah shine Habibullahi. To wannan Habibullahi, menene matsayin Habibullahi? Shi Khalilullahi da muka ce maji daɗin Allah, matsayinsa a wurin Allah shine duk abin da ya roƙi Allah sai Allah ya bashi. Komai ya roƙi Allah sai Allah ya bashi. Shi yasa zaka ji a cikin Alƙur'ani Annabi Ibrahim yana cewa inna rabbi lasami'id du'a, kai Ubangiji na akwai jin addu'a. Saboda ya roƙa an amsa, ya roƙa an amsa, ya roƙa an amsa. Alƙur'ani zaka ji yana cewa rabbana taqabbal minna, lokacin suna ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Isma'il, yana cewa Allah ka karɓa mana wannan ginin Ka'aba. Allah ya ce na karɓa. Ya ce rabbana waje Allah musulmai laka, Allah da ni da wannan ɗan nawa ka sa mu tabbata a matsayin musulmai. Allah ya ce na karɓa. Ya ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, zuriyar mu ma ka samu duka musulmai ne. Allah ya ce na karɓa. Ya ce wa arina manasikana, kuma Allah ibadunmu duka Allah ya karɓa, komai yi roƙa Allah ya ce ya karɓa. Da kai sai yake cewa inna rabbi lasami addu'a, kai Ubangiji na fa akwai jin addu'a. To wannan matsayinsa ne, shi matukan zai roƙa to Allah zai bashi. Sai aka ce to wasu daga saboda wannan bukatan ai wannan matsayin nasa, sai wasu suna ganin wai shine shugaban annaba. Sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ko matsayinsa sai ya ce ni ne Habibullahi. Menene matsayin Habibullahi? Shi wancan sai ya roƙa ake bashi, to Habibullahi shi ba roƙa. Shi kawai Allah ne idan ya ga wannan abin ya dace da masoyi na kawai sai ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka taso za ku kaskantar da manzon Allah, sai Allah ya ce na karɓi faɗan, sai Allah ya karɓi faɗan. Wata rana an dan kwana biyu ba manzon Allah wahayi ba, sai kafirai suna magana, suna cewa a ubangijin nashi ma ai ya guje shi, ya yi ban kwana da shi, yanzu ko wahayin baya masa. Suna rufe ido Allah ya saukar da sura guda yana karyata su. Allah ya ce wa duha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ya ce wallahi Allah sai da ya rantsuwa da hantsi, ya yi rantsuwa da dare, ya ce wallahi kafiran maka ƙarya kuke yi, ƙarya kafiran maka suke, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, Ubangijinka bai kika ya juya maka baya ba. Kai bari ma in gaya muku, wala saufa yudika rabbuka fatarda, Ubangijinka zai dinga baka, yayi ta baka, yayi ta baka, sai ka ce Allah ya isa haka, ya isa. To kaga irin wannan shi sa kwanaki da muke magana akan kyautar manzo Allah muka ce baka taba ganin mai kyauta irin manzo Allah ba. To shi in zai kyauta irin kyauta Allah yake yi. Ya taba ba wani kafiri kyauta, kafirin da ya je gida abin da yake ce ma sauran kafirai yana cewa aslimu fa inna Muhammadan yudi ada man la yakhsha al-faqra. Ku musulunta, wallahi ga Muhammadu can yana ba da kyauta irin kyautan wanda bai tsoron talauci. Da Allah waye bai tsoron talauci? Allah subhanahu wataala. Allah ne wanda bai tsoron talauci, saboda shi ba talauci tare da shi. To irin kyautan manzo Allah irin kyautan Allah. Shi yasa nan Allah ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Da sannu Allah zai dinga baka, zai dinga baka har sai ka ce ya isa. Kuma manzo Allah ma haka yake yi ko? Ya ba kawunsa kyauta Abbas, Ya ɗibi kuɗi, ya ɗibi kuɗi, a nan muka faɗa. Ya kasa ɗauka saboda yawan kuɗin. Ya ce manzo Allah ɗora ni, ya ce a'a, ɗiba dai duk iya yadda za ka iya. Ka ɗiba iya yadda za ka iya ɗauka. Haka da kanshi ya kwance kuɗin nan yana ɗiba yana ragewa, yana ɗiba yana ragewa. To in ba manzo Allah ba za ka taɓa samun wani mai irin wannan kyautan ba. Babu wannan, babu shi. To irin kyautan Allah kenan. Da haka shi duk irin lamuran shi irin na Allah ne subhanahu wata'ala. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake mutum ne mai yawan kyauta. Duk da wannan tawazu'un nashi, duk da wannan tawazu'un nashi, komai na duniya nashi ne. Tunda ai ya ce Allahu huwal mudi wa anal Qasim. To shine mai raba komai, hatta arzikin shi ke rabawa. Amma saboda tawazu irin na manzo Allah za ga bai damu ba. Tun da ya zo duniya, tun daga ranar da ya sai fegi inda zai gina masallaci da gida, har ya mutu bai sake sayan ko bulo ba. Har ya mutu bai sai ko bulo ba. Wanda duwatsun makan nan mai alburda yana gaya mana, warawadatuhul jibalu shummi min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Duk manyan duwatsun makan nan sai da suka zo gaban manzo Allah suka ce ya Rasulullahi, idan kana son kuɗi dukkan mu za mu zama zinare mu zama naka. Manzo Allah ya musu kallon wulakanci ya ce ba da ku ba ruwana, ba na bukatan.
Ƙara lafiya.
To amma duk wannan abin sai ka samu manzo Allah a gidan shi an kwana 7 wallahi ba dora tukunya ba. Ba abin da za a girka. Ba abin da ake ci sai dai a ci dabino a sha ruwa. A ci dabino a sha ruwa. Kwana 7 ɗin nan. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da rayuwar shi gaba ɗaya. Wannan kuma ba yana yi wai dan babu ba ne, a'a. Ka san arziki idan yayi yawa yayi yawa yayi yawa sai ya dawo kamar talauci. Menene dawowa kamar talauci? Idan mai kuɗi kuɗi suka yi mishi yawa sai ga baya iya kwana a gidan shi misali ko? Sai ka ga ya koma yana sayan tufafi masu arha, yadi mai arha, sai ga su yake sawa. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam arzikin ne ya wuce arzikin ma har sai ana ganin kamar talauci ne. To wannan irin rayuwa na manzo sallallahu alaihi wasallama, kar mu manta me waɗannan ɗabi'u da muke faɗi a wannan wata ne mai alfarma Allah ya samar mana da shi a doron duniya. A wannan wata ne mai alfarma Allah ya samar mana da shi a doron duniya, wanda shekara wajen 1400 da wajen 56 kenan yanzu da samuwansa, ko da 50 ya ma wuce da shida, saboda 1446 wannan hijiransa ne daga Makka zuwa Madina. To kuma kafin ya hijira daga Makka zuwa Madinan, ai sai da ya yi shekaru a Makkan, sai da ya shekara 40 da wani abu. Ya je can Makka ya shekara a 13, shekara 50 kenan ya yi a Makka. Ya je Madina shekara 13, wanda hakan ya nuna shekara 63 kenan. To haka manzo sallallahu alaihi ya karar da waɗannan rayuwa nasa a cikin tsantseni da tawadu'u da nuna shi ba kowa ba ne. Wata rana ma an ce yana dawowa ya ga wata mata, wata tsohuwa da kayan itace, sai ya karɓe ta. Ita kuma matan nan ba ta son manzo Allah, ba ta taba ganin shi ba, amma ba ta son shi. Da ya karɓe ta ya kawo mata har gida, yana zuwa sauke mata sai ta ce yaro Allah maka albarka. Ta ce to zo zan baka wani tukuici. Ya ce menene baba? Ta ce tukuicin da zan baka shine akwai wani yaro yana nan yana yawo a garin nan, ana ce mashi Muhammadu. To yaron nan ba shi da kirki, kar da ka bi shi. Sai da ta gama ya dariya ya ce to baba ai ni ne Muhammadu. Ta ce subhanallahi, kai ne Muhammadu? Ashe abin da ake faɗi a kanka ba haka ba ne. Ya ce to ni ne dai Muhammadu. Ai take a wurin sai ta yi kalmar shahada ta musulunta. So da ire-iren waɗannan abubuwa manzo Allah ya shigar da mutane musulunci da yawa da yawa da yawa saboda tawadu irin nashi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ko da daidai da ƙwayan zarra ne na kyawawan ɗabi'un manzon Allah. Allah ya ɗora mu akai mana wato tukuici da waɗannan manya-manyan ɗabi'u irin na manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa muna daga cikin na gaba-gaba a cikin makusanta manzon Allah ranar tashin kiyama. Allah ya sa muna daga cikin na farko-farko wanda manzon Allah zai cece mu ranar tashin kiyama. Allah Ubangiji ya saka mu malumanmu da shehunan mu da alkhairi. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa yadda muka taru a wannan wuri mu taru a Darussalam baki ɗaya.
Allah haɗa mu aljanna, mu zauna cikin maƙotakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkan albarkan da ke cikin wannan wata Allah ya ba mu shi, alkhairin da ke cikin wannan wata Allah ya haɗa mu da shi. Rahaman da ta sauka a wannan wata shekara sama da 1400 da suka wuce, Allah subhanahu wataala mu ma ya tabbatar mana da wannan rahaman. Allah, muna tawassali da wannan wata, muna tawassali da irin rahaman da ka saukar a wannan wata. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ɗauke mana abubuwan da suke faruwa na fargaba, na sace-sacen mutane, na kashe-kashe, na fashe-fashe da sace-sace da sauransu. Allah ka kare mana, ka kare mu daga su, ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira, ka ba mu ilimi mai yawa mai amfani duniya da lahira. A nan muka zo ƙarshen wannan kashi na huɗu na wannan zama na dausayin manzon Allah. Insha Allah kuma sai in Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ci gaba bi iznillahi. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا.
آمين.
وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله.